Ya kamata ku gane wannan. Kuna yaudarar kanku ne. Babu wani abu maulidi a musulunci. Babu malami ƙwaya ɗaya da zai iya kawo maka ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk wanda ya ce an haifi Annabi ranar 12 ga watan Rabi'in al'awwal ya tuba. Ƙarya ike, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na Zaria shi ya faɗa. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya game da ranar da aka haifi Annabi, sai dai cewa Litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga Rabi'un al'awwal, wannan ƙarya ce, malaman kissa ne suka faɗe ta, babu ita a cikin hadisi. Duk inda za ka kawo ta ba hadisi ba ne. Don haka waɗanda ke binciken tarihi da suka zo sai suka yi ta saɓani, saboda sadda aka haifi Annabi ai ba wanda ya san zai zama abin da ya zama. Kuma iyayen shi da kakannin shi ba sa dating, ba sa sa ranar haihuwa, kamar yadda galibin Bahaushe yanzu sun ka same shi ɗan shekara 50 sai dai maka yanki faɗi. In ka ce, "Baba, yaushe aka haife ka?" Sai ce, "To, sanda NEPU da NPC suka yi nan faɗa a anguwar nan tamu." To, NEPU da NPC faɗa nawa suka yi? Eh, saboda Allah. Ko kuma sanda Sardauna ya zo ya wuce ta kwararan nan. To, Sardauna sau nawa ya wuce ta nan? Eh, duk wannan ba kame kame ba ne? Da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a rubuta ba. Litinin din ma mun san Litinin din ne saboda ya faɗi a hadisi. Me yasa kake azumi duk ran Litinin da Alhamis? Ya ce saboda ran Litinin aka haife ni. Hadisi ya tabbata a haka, yana cikin Sunan Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim. Shikenan. Amma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wallahi al'azimi, masu kissa ne kawai suka yi ta laliba lalibansu. Dan hakan ka koma kana bincike sai ga wasu suka ce 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wasu suka ce 19, wasu suka ce 17, wasu suka ce 21. Duk abin ya zama me? Ya zama kame kame, saboda babu wata shari'a da Allah ya shar'anta. Da haka ku daina wahalar da kanku. Da tun kuna maulidin zaune ba ku taɓa kawo mana dalili ba, yanzu kun zo kun ce wai maulidin zagaye. Na zaune ma ba ku kawo dalili ba, balle na zagaye. Wani abu ne maulidin zagaye yanzu? Har yanzu kun kasa kawo hujja akan na me, na zaune da ake yi. Na zaunen nan fa da ake yi daɗin yadda ake yin shi, tarihin Manzon Allah ma ake karanta. Amma ka'idar ibada, in za ka yi da nufin neman lada, sai kana da dalili. In baka da dalili, ka batta. Domin malaman ilimin usulul fiqh suka ce ƙofar ibada a rufe take, kada ka yi sai an ce ka yi. Shine kamar jarabawa ce a makaranta. Jarabawa in malamin ka bai maka setting ba, haka siddan zaka anso question ka kawo mishi? To jarabawa ba a yin ta sai an tambaye ka. Amma research fa, koyaushe ka yi research ka kai wa malamin ka, zai duba maka. Saboda haka ƙofar ibada a rufe take, kar ka bauta Allah sai an ce ka yi. To in dai dan ibada kuke maulidi, wallahi alazimi ku daina bata kanku lokaci, ba ibada ba ce. Shehu Dan Fodiyo ko a littafin shi Ihya'us Sunna ya faɗi. Amma yanzu an yi overtaking Shehu Dan Fodiyo ne, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba wai rana ɗaya ce a shekara ba. Kullum muna ƙaunar Manzon Allah sallallahu. Ƙaunar shi imani ce, kuma yin maulidi ba shine dalili akan ƙaunar shi ba. Karanta Ashifa. Ashifa cewa ye wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar ƙaunar Manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Sunna nawa kake bi? Baka bin sunna, baka ƙaunar Manzon Allah. Amma dan ka tashi an sa maka ICD a ruwa, ka kwana kana ihu kana cewa muna ƙaunar Manzon Allah, kana bata kanka lokaci ne, kuma ka hana matan mutane bacci. Saboda haka jama'a, wallahi al'azimi ni mai nasiha ne gare ku. Ba hari na kawo muku ba, ba attack ba, ba cin mutunci ba. Duk malamin da ya ce maka maulidi, ka ce mishi, "Ala gafarta malam, abin da muke so shine su Abubakar ne Siddiqu sun fi kowa ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka buɗe ka karanta mana ina ne su Abubakar suka yi, ina su Umar, ina su Uthman, a ina suka yi?" Bana mu Shehu Dahiru Bauchi duk ya hutashe mu, duk ya hutashe mu. An yi hira da shi a tasha ainihin Halifa da talbijin da rediyo live, DITV, Alheri Radio.
Ga talabijin ana kallon shi, ga FM Alheri Radio. Aka ce mishi maulidi da ake, ce a'a, ai shi asalin maulidi kamar yadda ake birthday ne, haka mu ma muke yi. Muka ce shi kenan shehi, duka hutashe mu. Shehi ya hutashe mu. Ya ce ba aya bane, ba hadisi bane, yadda ake birthday haka. To birthday jama'a, su wane ne aka sani da birthday? Shikenan. Don haka ku daina bata lokacinku, a daina haɗa mu faɗa da ku ana cewa mu maƙiyan manzan Allah ne. Ina za mu ƙi manzan Allah? Tun da muka tsaya nan me muke faɗi? Hadisan manzan Allah. Muna son manzan Allah, kuma mun san kuna son manzan Allah, amma an kuskure muku hanya ne. Mu ba mu ce ba ku ƙaunar manzan Allah ba, kuna ƙauna, amma kuskure muku hanya aka yi. Kuma an yi haka ne don a haɗa mu faɗa da ku. Musulmin farko ba su yi rikici akan maulidi ba, don maulidin nan ba a fara shi ba sai bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka kawo shi da nufin addini. Bayan shekara 350 da tafiya Annabi Isa aka zo aka kawo Old and New Testament. Duk ba innovations bane? Duk ba bidiyoyi bane? They have no place in the Islam. Ba su da gindin zama a cikin addinin Musulunci. An so a haddasar da fitina ne. Musulmi suna karanta Qur'ani ne, su karanta hadisi. In suka tashi sai su dubi duk abin da za su yi, sahabbai sun yi. Sahabbai su suka fi kowa fahimta Alqur'ani, sahabbai su suka fi kowa fahimta hadisi, sahabbai su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah. Ahlul Baiti su Fatima, Sayyidina Ali ya taɓa kiran maulidi? Ku buɗe ku karanta mana, nabbi'una bi ilmin, ku faɗa mana amma da ilimi, ku kawo mana a littafi. Duk littafin da za ka faɗa a duniyar nan za mu iya gano inda yake a duniya ko ba mu da shi. So da haka kar mutum ya barazana ya ce wani littafi ne mujalladi ka ya ce a'a, Ƙur'ani da ya fi shi girma ko? To mun karanta Ƙur'ani, don haka an gama. Duk wanda za a karanta ƙanin shi ne. Da haka kan wani ya cika da barazana, ai wani littafi ne mai mujalladi 70, sai ya ce a bai dai kai Ƙur'ani girma ba. Eh, to shikenan, faɗi sunan shi kuma kawo mana, buɗe mu gani. Kuma in ka buɗe mana, so muke mu ji ka ce manzan Allah ya yi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi, saboda ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin yan uwana musulmi, ban rage kowa ba. Ka je duk abin da za a ce maka, ka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa tafahumi kalamihi, sannan a rinka fahimtar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Qur'ani yake da hanyoyin da ake karanta shi a fahimce shi, haka hadisi fa. Bai yiwuwa kawai by merely kawai ka iya karatun Larabci kawai ka karanta hadisi ka fahimta, ba zai yiwu ba. Kuna jin zaka je ka samu professor na English ya zo ya fassara maka constitution? Dole sai an samu constitutional lawyer, sai an samu wanda ya karanta law, ya kware akan harkar constitution, shine zai iya karanta ya fassara maka, ba wanda yake jin Turanci ba. Dan menene hadisan manzan Allah ba za mu je mu takhassus akan su ba? Mu je mu kware. Ka ɗauki hadisi kai da kanka cikin Sahihul Bukhari ka karanta shi ka gane ma'anar shi. Ka ɗauki hadisi cikin Musnadul Imam Ahmad ka inganta shi da kanka. Ba wanda ya ce ba za a iya haka ba. Ba ana karanta physics da chemistry da biology da mathematics da psychology da wane ne, ƙarshe mutum ya zama medical doctor ba har consultant? Me zai hana yanzu ba za a karanta hadisi ya iya ba? Za a iya. Duk wanda ya ce ba za a iya karanta hadisi ba, ya zo mu zaunar da shi bayan wata 3 a Zariya ga inda kanshi bai fara saha hadisi ba. Babu magana cewa a'a, ai ba a'a, sunnar Manzan Allah a iya komai a kasa sunna? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka Shehu Dan Fodiyo ya ce a rinka fahimta, sai ya ce wattiba'u sunnatihi, a rinka bin sunna. Duk abin da kake yi ka duba wannan ya daidai da sunna, in bai daidai da sunna ba sai ka ce a bashi, mu sunna muke so, sunna muke so. Sunnan nan fa daraja ce. In Allah bai so ka ba ko ba zai sa ka bi sunna ba. Daraja ce. Dan me zaka kyamaci wane ahli sunna ne? In aka ce ahli sunna, kama ana ce maka mutumin kirki. Me aka sun shi shine ahlul bid'a. To in kai ba ahlus sunna bane, kai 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 dan bid'a ne? Ku rinka bin sunna. Idan kuna bin sunna, rayuwarku za ta yi haske. Allah ya ce wa in tuti'uhu Tahtadu wama ala rasuli illa al balaghul mubin. In ka bi sunna, rayuwarka za ta yi haske, Allah zai albarkace ka, zuriyarka za ta albarkatu, sannan duk abin da kake fama da shi na talauci, Allah zai wadata ka. Babban wadatar da zai saka maka ita ce wadatar zuci. Ba ko kobo komai baka shafa ba jikinka, sai ga kana sheƙi. Duk makiyanka sai su ce, "Yagge, Allah ya rufa mai asiri, ai buƙata ta biya." Ina fata an gane.